طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا.
الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Juma'a ne wanda ya daidai da daren 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 12 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 16 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu muna farko-farkon Suratul Baqara, wadda take sharar fage dangane da sabon wurin zama da musulmi suka samu kansu tattare da abokan zama iri-iri. Akwai baƙaƙen kafirai waɗanda ke bautar gumaka daga cikin ƙabilun Ausu da Khazraj, asalin Larabawa ne. Sannan akwai kafirai waɗanda asalinsu Allah ya saukar musu da littafi, amma hassada ta sa suka kafirce wa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, waɗanda waɗannan kuma Kiristoci ne da Yahudawa, da yawa daga cikinsu daga ƙabilun ainihin Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da Banu Quraiza, sai kuma tsirarun Larabawa waɗanda suka shiga cikin waɗannan irin addinai kamar ƙabilun Banu Taglib da ainihin makamantansu. To sa'an nan sai kuma waɗanda suke wa musulunci makirci daga cikin gida, waɗannan su ne munafukai. Wannan sura ta fara da bayanin nau'ukan waɗannan mutane baki ɗaya, amma sai ta fara da asali, su ne muminai. Ta fara bayyana muminai da siffofinsu da matsayinsu a wurin Allah da kuma darajojinsu. Sannan ta biyo baya da bayani dangane da ainihin kafirai waɗanda sun riga sun yanke shawara ba za su taɓa musulunta ba, kuma Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ilimin shi na gaibu ya kaɗaitu ainihin da sanin haka. Don haka ya ce irin waɗannan kafiran, mai wa'azi kai musu wa'azi ko ba kai musu wa'azi ba, wa'azin ba zai taɓa amfanar da su su yi imani ba. To sa'an nan sai waɗanda suka fi kowaɗanne al'umma wahalar da musulunci tun daga da har yanzu, su ne munafukai. A inda waɗannan ayoyi sai da suka taho guda 11 ɗaya bayan ɗaya suna ta bayani dangane da ainihin halayensu. Idan jama'a ba su manta ba, muna cikin ainihin wato bayanin ire-iren waɗannan siffofi nasu ne a ƙarƙashin ayar da ta zo cikin wannan ainihin wato sura ta Suratul Baqara, wato ainihin aya ta 10, sai lokaci ya ƙure mana. Wadda ajiya kamar yadda muke ji Allah yake cewa fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna. Suna da wata cuta ne a cikin zuciyarsu ta munafunci da shakka da ƙin Allah da ƙin manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Suna ƙin Alƙur'ani kuma suna ƙin musulmi. Waɗannan su ne cututtukan da suka tattaru a cikin ainihin wato zukatansu. Sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu wata cutar akan ainihin wato cutar da take cikin zukatansu. Wallahu alam. Malamai suka ce daga cikin irin cututtukan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu shine ya ƙara musu ƙarfin waɗannan siffofi nasu. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa musu wata cuta, ita ce ta damuwa. Kullum munafiki Yana cikin damuwa da fargaba saboda gobe menene zai same shi wanda zai tona asirin shi, kaga ba shi cikin kwanciyar hankali. Gobe menene zai ɗaukaka dangane da musulunci wanda zai zama tashin hankali shi kuma gare shi, kaga ba shi cikin kwanciyar hankali. Wannan ita kanta cuta ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare al'ummar musulmi. To bayan da muka tattauna bayanai masu tsawo waɗanda malamai suka yi na cewa dalilin da ya sa ga mutanen nan sun bayyana suna ainihin wato taɗiye addinin musulunci, suna makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya kai suna cin mutuncin matan musulmi, suna faɗin munanan maganganu ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har ya kai suna zuwa suna haɗe kai da ainihin wato kafirai. Kai akwai lokacin da ya kai har masallaci suka buɗe, suka tara makamai a cikin masallacin a bayan garin Madina, da nufin za su shirya su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da shi da al'ummar musulmi farmaki. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tona asirinsu. Waɗannan irin mutane masu mugun aiki, kafircinsu bai gaza da kafircin kafirai ba. To sai dai kamar yadda muka ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana a lokacin da aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, me yasa ba za ka yaƙe su ba? Sayyidina Umar shi ya faɗa wa Annabi haka, ya ce Allah ya kiyaye, ai na zo na yaƙe su kuma sai mutane su koma suna cewa Muhammad ya koma yana kashe jama'a shi bayan ya gama karkashe waɗanda suka ƙi bin shi ƙarara. A ƙarƙashin haka muka ce duk sanda wata tafiya ta musulunci take, za a rinka samun mahassada, za a samun masu guntsugulu, za a rinka samun magulmata. Waɗannan da suke waɗannan al'amuran in ma suna yi ne ko dan sun so su samu wani mukami ba su samu ba. Misali jama'a, abun mamaki irin tafsirin nan na azumi. Wata shekara a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya maso gabas, aka sharɗanta cewa duk wanda zai yi tafsiri sai ya je ya zauna wata jarabawa a gaban manya-manyan malamai sun tabbatar da iyawar shi da kuma gogewar shi. Amma kafin haka za a yi wata bita, wato wasu kwasa-kwasai da wata daura wadda za ta ainihin haskaka akan yadda ake yin tafsiri. Malamai suka fito suka halarci waɗannan ainihin kwasa-kwasai, aka yi musu jarabawa. Wani bawan Allah daga cikin waɗanda suka halarci wannan bita sai bai samu dacewa ba, don haka sai aka cire sunan shi daga cikin jeren giyar waɗanda za su yi tafsirin. Sai koma yana makirci ga tafsirin azumi da ainihin masu yin tafsiri da kwamitin tafsiri da hukumar gaba ɗaya, yana cewa ai yin tafsiri ma da azumi bid'a ne. Ina fata an gane. To kaga menene yanzu ya ja mishi wannan? Rashin samun wani mukami wanda ya so ya samu. Ina fata an gane. To a ƙarƙashin haka ne nake fatar insha Allahu ta'ala a yau kafin mu tafi da nisa za mu ji daga babban malami Al'imamu Ismail Ibnu Kathirin, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, a inda ya wasu bayanai dangane da menene ke kai munafukai zuwa ga yin munafunci. A ƙarƙashin aya ta 9 wadda muka wuto a baya yake cewa annifaqu huwa izharul khairi wa israru sharri. Munafinci shine bayyana alkhairi da kuma ɓoye sharri. Wa huwa anwa'un, munafinci nau'i nau'i ne, munafinci ba iri ɗaya ba ne.
Ka ce bayyana alkhairi da ɓoye sharri.
Eh, shine mana bayyana alkhairi da ɓoye sharri shine munafunci. Menene alherin? Shine musulunci, sai bayyana musulunci. Menene sharrin? Shine kafirci, sai ɓoye shi. Shine munafunci. Ina fata an gane. Wa huwa, shi munafunci ɗin nan, anwa'un, nau'i nau'i ne. I'tiqadi, akwai munafunci wanda yake na aƙida ne, wato asalin zuciyar ta ƙudurce zallan sharri, babu alheri a cikinta, kafirci ne zunzurutu a ciki, da ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da ƙin alƙur'ani, da ƙin musulmi, da nemar wa musulmi duk wani bala'i da zai faru gare su a yi maraba da shi. Wannan ainihin shine munafunci na aƙida. Wa huwa allazi yukhallidu sahibahu fin nari. Irin wannan munafunci shine duk wanda ya mutu da shi, in ya je wuta zai zauna wuta dindindin. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Su waɗannan irin munafukai su ne za a zuba su a matakala ta ƙasa a cikin wutar jahannama.
To irin waɗannan ba su da bambanci da kafirai ko musƙala zarratin, sun mafi kafirai muni a nan duniya, sun kuma ainihin mummunar makoma a ranar lahira. Wa amali, sannan kuma akwai munafunci na aiki. Wa huwa min akbari dhunubi, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Su ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi a cikin hadisin Bukhari da yake cewa ayatul munafiki thalathun, alamomin munafiki guda uku ne: idza haddasa kadhaba, wa idza tumina khana, wa idza wa'ada akhlafa. Alamomin munafiki guda uku ne: duk sanda zai magana sai yayi ƙarya. To shin ƙarya mutulakan alama ce ta munafunci kenan? A'a. Idza haddasa, ma'ana abin ya zama mishi ɗabi'a ce wadda in dai har zai magana sai ya yi ƙarya. Dan an samu musulmi rana ɗaya ko karo ɗaya ya yi ƙarya, ba za a yi saurin hukunta cewa ya zama yana da siffar munafunci ko kuma makamantan haka ba. Ma'ana lazimta ƙarya a cikin hadisi ita ce alamar munafunci. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alkawari kuma sai ya saba, ma'ana wannan ɗabi'a shi ce. Wa idza atumina khana, idan aka amince da shi sai ya ainihin ci amana. Wannan ainihin wato na daga cikin ayyukan da suke tabbatar da munafinci. Kama sayati tafsiluhu fi mawdu'ihi insha Allahu ta'ala. Ibnu Kathirin ya ce waɗannan bayanai sama-sama aka yi su, akwai fage da zai kai za a tsaya a tattauna mas'alar munafinci ɗin nan a inda ya dace in Allah ya so. Wa hadha kama qala Ibn Jurayj, kamar yadda wani babban malami mai suna al-Imam Ibn Jurayj yake cewa al-munafiq yukhalifu qawluhu fi'lahu, shi munafiki magana shi tana saba wa aikin shi, wa sirruhu alaniyatahu, wa sirruhu alaniyatahu, sannan kuma sirrin shi ya saba wa abin da yake bayyana daga gare shi, wa mudkhaluhu, cikin shi kuma ya saba wa makhrajahu, wato abin da yake bayyanawa a waje, wa mashhaduhu, yadda ainihin ake ganin shi ya saba wa maghibahu, abin da ba a gani na daga halayen shi. To waɗannan su ne alamomin munafunci. Ɗan uwa musulmi da kake kallon mu da sauraron mu na kusa ko nesa, ka tsaya ka dubi waɗannan siffofi, domin daga cikin fa'idar wannan tafsiri na Alƙur'ani shine a tsaya a yi wa mutane wa'azi da gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Ba wai lallai ne sai an sauke tafsirin Alƙur'ani a azumi ba. Shin waɗannan siffofin daga ciki ko akwai wadda ka ga ta aure ka ko tana neman ta aure ka? Ka yi ƙoƙari ka kauce mata, domin shi munafinci, jama'a, yana rusa mutum kuma yana rusa gidan shi, yana rugurguza tunanin shi, yana kuma rusa mai duk abin da zai kai shi ga ci gaba. Domin yayin da wasu suke ƙoƙarin ci gaba ne, kai kuma sai ka sha alwashin za ka taɗiye su. To baka san gobe da wacce za su tashi ba wadda za ta kai su gaba. Don haka kana tashi ka gansu da sababbin motoci, ka shiga musiba. Kana tashi ka ji cewa gobe za su tafi aikin hajji, ka shiga bala'i. Kana tashi ka ji cewa gobe suna da yayan ɗalibai da za su yi guda 60, ba za ka zauna lafiya ba. Don baka san irin ci gaban da suke shirya wa kansu ba, baka san irin tattali da Allah Maɗaukakin Sarki yake musu ba. Don haka munafinci ci baya ce, jama'a. Na daga cikin kalmomin da suka cancanta da Bahaushe ya siffanta wata muguwar ɗabi'a da yake cewa kowa daka rawar wani zai rasa turmin daka tasa. Ma'ana duk lokacin da ka shiga harkar wani ka ce sai ka san me yake yi, ya ike yi, yaya kaza zai faru, ya kaza yake faruwa, a daidai wannan lokaci ka shagaltu daga kanka. To sai ya zama kai ba kai wa kanka aikin da zai ciyar da kai gaba ba, a halin shi wane ko su wane ko kaza kaza su kuma suna can suna ta yin gaba. To daga cikin kuma sharri shine duk abin da ke ɗarsasuwa a zuciyar ɗan adam shine yake faruwa a gaɓoɓin shi. Idan zuciyarka sharri ce, ba abin da zai rinka bayyana a gaɓoɓinka sai sharri. Idan kullum fatan sharri kake ga jama'a, jama'a ba sa fatan sharri gare ka, ba abin da zai same ka kai ɗin sai sharri, su kuma sai alherin da suke wa kansu fata. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka tsarkake zuciyarka, ka daina hassada, ka daina ƙiyayya, ka daina gaba.
Tsakaninka da 'yan uwanka musulmi. Sannan in kana ƙin wani abu da ya zo a cikin shari'ar musulunci, to kasancewa wannan alama ce daga cikin alamomi na munafunci wanda yake kafirci ne. Shine kana tashin hankali a matsayinka na lecturer in ka shigo aji kaga wasu ɗalibai da gemu. Kana shiga cikin damuwa in ka shigo ainihin exams hall kaga wata yarinya da hijabi ko wani da ainihin wato siffa ta musulunci. Duk sanda ka buɗe gidan rediyo ka ji ana karatun Alkur'ani, sai ka ji ranka ya ɓaci. To akwai alama ta munafunci, munafunci na kafirci tattare da kai. Domin in ba haka ba, me ya ja ka kyamaci sha'airul Islam, ayyuka da alamomi da muryoyi, sight and sound na musulunci? Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Babban malami Al'allamatu Ibn Kathir Dimashq ya ce: wa inna ma nazalat sifatul munafiqina fi suwaril Madina. A surorin Madina ne kadai aka samu siffofin munafukai sun sauka. A surorin Makka babu siffofin munafukai. Li'anna Makka lam yakun fiha nifaqun, domin a Makka babu munafunci. Bal kana khilafuhu, akasin munafunci ne ma. Domin dama munafunci an rinka yin shi ne don musulmi sun yi ƙarfi, a je a haɗa kai da kafirai don a samu wata fakiya, don a samu wato musulmi a lokacin da ya zama ba kowan kowa ba ne, ba a tsoronsu, ana ganin ba su da gwamnati, ba su da ƙarfi, ba wani abu. Wani munafunci za a yi musu? Ba a tsoronsu. To amma a lokacin da aka fara ganin musulmi sun yi ƙarfi, to a ina ne musulmi suka fara ƙarfi? Shine bayan zama da suka zo suka zaune a Madina. Don haka a Makka musuluncin ma a ɓoye ake yi. Ko kun fahimta, jama'a? To a Madina kuma fa kafircin ne ake a ɓoye. Shine kaji ya ce bal kana khilafuhu. A Madina akasin munafunci, a Makka akasin munafunci ake yi, wato musuluncin ake yi a ɓoye. A Madina kuma ana yin kafircin ne a ɓoye, shine munafunci. Sai ce minan nasi man kana yuzhirul kufra mustakrihan. Daga cikin mutane akwai wanda yake bayyana kafirci a Makka, kafirci yake bayyanawa a halin dole. Kamar wa? Kamar Ammar dan Yasir, aka gaggaura mishi mari, aka sa ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah, ya zagi Qur'ani, ya ci mutuncin komai da kowa. Yanzu kaga a nan ya bayyana menene? Ya bayyana kafirci, amma mustakrihan, a halin an tirsasa mishi. Ina fata an gane. Wa huwa fil batini mu'min, amma a cikin shi fa mu'mini ne. Falamma hajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ila Madina, yayin da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, kana biha al-ansar. To a nan ne aka samu Ansarawa waɗanda suka yi tsayin daka domin taimakon addinin musulunci. Min al-Aus wal Khazraj, daga cikin manya-manyan ƙabilu guda biyu na Ausu da Khazraj. Wa kanu fi jahiliyatihim ya'buduna al-asnam, a lokacin maguzancinsu suna bautar gunki ne, ala tariqati mushrikil arab, a bisa hanyar da kafiran Larabawa suke yi. Wa bihal yahudu min ahlil kitabi ala tariqati aslafihim. Sannan kuma a Madina har wa yau akwai Yahudawa, su ma suna bin hanyar malamansu da iyayensu da kakanninsu da ta gabata. Wace hanya ce ita? Ba bautar gunki ce kai tsaye ba, littafin Allah ne amma ake murɗe shi yayo kwana ya dawo yadda manya suke so. Ita ce tariqatu aslafihim. Wa kanu thalatha qaba'il. To su waɗannan Yahudawa ƙabilu guda uku ne. Banu Qainuqa, akwai Banu Qainuqa hulafa'ul Khazraj. Waɗannan su ne suka yi alkawarin taimakawa juna tsakaninsu da ainihin Larabawan Khazraj. Wa Banu Nadir, da kuma ainihin Banu Nadir su. Wa Banu Quraiza hulafa'ul Aus, su kuma su ne abokan tarayya ai ko kuma abokan ainihin ƙawance tsakaninsu da ainihin Aus. Wato wannan yana nuna maka tintini Balarabe ya jarabtu, ya zama muli'an, ya jarabtu da ƙawance da Bayahude ko da Kirista. Tun kafin zuwan addinin musulunci, ƙabilun nan na Aus da Khazraj Larabawa ne, zunzurutun Larabawa, amma kowanne yana ganin babu aminci tattare da shi da rayuwar shi akan ɗan uwan shi Balarabe, har sai ya je ya haɗa kai da Bayahude. To in ya haɗa kai da Bayahude, shi kuma ɗaya Balaraban shi ma sai ga bari ya je ya haɗa kai da ɗaya Bayahudan. Yanzu abin da yake faruwa kenan, duban su da kyau Larabawan yau.
Duk wani Balarabe gani yake bayi da aminci akan mulkin shi, bayi da aminci akan rayuwar shi, kuma abin da yake tsoro wai yana tsoron 'yan uwan shi Larabawa ne ko 'yan uwan shi Musulmi. Don haka zaman shi lafiya, bari ya je ya haɗo kai da Yahudawa. Wannan na daga cikin alama ta lalacewa da taɓewa. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya iso Madina, wa aslama man aslama min al-ansari, daga cikin Ansarawa aka samu waɗanda suka musulunta, min qabilatay al-Aus wal Khazraj, daga cikin ƙabilu biyun nan na Aus da Khazraj. Wa qalla man aslama min al-yahud, amma cikin Yahudawa 'yan kaɗan ne suka musulunta, da ƙyar aka samu wanda ya musulunta, illa Abdullahi ibn Salamin, sai Abdullahi dan Salamin radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda. Shi ma musulunta tashi fa saboda ya riga ya san dangin nashi masharranta ne, sai da ya zo gyara wa kanshi yanayi tukuna a wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo ya ce, ya Rasulallah, innal Yahuda qaumun buhut, Yahudawa masharranta ne, miyagu ne. Ya ce, me kake nufi? Ya ce, na zo in musulunta ne, amma in suka sami labarin na musulunta za su zo su ci mutunci na, su ɓata darajata yadda ba za ka sake gani na da daraja a musuluncin ba. Ya ce, to yanzu ya kake so? Ya ce, kai dai musuluntar da ni tukuna. Manzo Allah ya musuluntar da shi, sai ya ce, to sakani cikin ɗakin nan, ka aika musu su zo, ka ce kana da magana da su. Idan suka zo ka tambaye su wane ne ni kafin ka shaida musu na musulunta. Haka ko suka zo, manya-manyan reverend fathers da wane ne wane ne suka zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, Ibnu Salamin man huwa fikum? Abdullahi dan Salam wane ne shi a cikin ku, me matsayin shi? Sai suka ce, sayyiduna wabnu sayyidina, babba ne dan manya, duk mutanen gidansu mutanen arziki ne, bayan Allah ne, dan gidan addini ne, kaza kaza, duk aka yabon alheri. Sai ya ce, wa ma za ta na in aslama, da za a kaddara musulunta me za ku ce? Sai suka ce, hashahu Allahu an zalika, a'udhu billahi, Allah ya tsare shi, ma kana li yuslima, ai bai kamata ya musulunta ba, musulunci ma bai dace da shi ba. To yana jin haka sai ya fito ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annahu rasulullah. Sai suka ce, sharruna wa ibn sharrina, masharranci dan masharranta, duk gidansu iyaye da kakanni masharranta ne. Sai ce, ya manzo Allah, ka gani ko, innal Yahuda qaumun buhut, Yahuda masharranta ne. Shi yasa wallahi samari da kuke karatu akan intanet sai ku yi taka tsantsan. Duk abin da ya shafi wata kabila ko wani addini ko wata ƙasa, in dai ba Yahude ne ya tashi zai magana a kai, to kai taka tsantsan game da abin da zai ce. Kar ka taɓa tunani wai don kaga abin a wani website na musulunci, kar ka taɓa tunanin wai don kaga abin rubuce da harshen Hausa ko makamantan haka. Ka je ka tambayi Halilu Ahmad Getso, dattijo ne, tsohon ɗan jarida fiye da shekara 30 da ta gabata a ƙasar nan. Me ya taso da shi daga tashar BBC? Labaran duniya ne aka bashi ya fassara tsab ya karanta, sai ga cewa in ya gama karatun wannan labaran gaba ɗaya ya rusa al'ummar shi ta Najeriya. Sai aka ce mishi to in ma ya karanta in ma kuma ya bar aiki, sai ya zaɓi barin aiki. Dalilin barin Halilu Ahmad Getso tashar BBC kenan. Za a ɗauko ku ne 'yan ƙasa da yaranku za ku zauna ku fassara, amma da yake duk da haka ba su amince da ku ba, za su turo nasa har ƙasar ku su zo su iya yaranku. Duk abin da kuka fassara sai a ce a miƙa wa wane nasu kenan ya duba ya ga fassara ta yi, don a tabbatar abin da ake so ka faɗin shi ka faɗi. A wancan lokacin Barry Burgess ne ai shugaban gidan rediyon. Barry Burgess kuma a nan Ceɗi ta Kano ya zo ya zauna a cikin anguwar Ceɗi, ya zo ya zauna Jami'ar Bayero ya koyi harshen Hausa, har shi ne suke ce mishi Barau na Ceɗi. Duk menene wannan manufar? Manufar su ɓata addinin wasu ne, su ɓata ƙabilar wasu, su ɓata wasu mutane, su ɓata wasu mutane. Duk abin da baka tunani za su yi laila naharin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Walam yakun idh zaka nifaqun aidan. To a wannan lokacin da Annabi ya iso Madina babu munafunci, domin a lokacin matakin farko ne. Li'annahu lam yakun lil muslimina ba'du shaukatin tukhaf.
Don a wannan lokacin musulmi ba su riga sun yi ƙarfi ba, ba a tsoron su. Bal qad kana alaihi salatu wassalam wada al-yahud wa qaba'ila kathira min ahya'i al-arab hawalil Madina. Hasali ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna ya yi yarjejeniya ne. Wannan shine constitution na farko da aka fara rubutawa, yarjejeniyar zama tsakanin musulmi da kafirai. Shi yasa asalin constitution asali ba doka ba ce mai zaman kanta, a'a, yarjejeniya ce wadda take zaunar da mutane guda biyu ko sama da biyu waɗanda suke da bambancin ra'ayi a addini ko bambancin ƙabila ko bambancin al'ada ko kuma tunani, amma zama ya kama su wuri ɗaya. A daidai lokacin da wani tsakar dare zai tashi yana ibada shi, yana buga ganga, yana rawa, yana tsalle, a wannan lokaci wani shi kuma yake bacci. To kaga wancan mai zai ce an takura mishi. Don haka takura mishi, ƙarshen ta zai fusata ya haɗa yaƙi. Haka ne ko ba haka ba? In ya haɗa yaƙi, shi kuma wancan zai ce zai yi shahada dan addinin shi za a hana shi. To kaga za ta yamutse. Sai a ce to a samu malamai da masu hankali daga waɗancan ɓangaren da waɗancan ɓangaren, a zauna a kai ga wata yarjejeniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya iso Madina, ya zo da tunani irin na Allah Maɗaukakin Sarki da ya sauka mishi. Su kuma asalin 'yan garin baƙaƙen mushrikai ne, kuma daga cikinsu aka samu waɗanda suka musulunta. Ga kuma Yahudawa da Nasara waɗanda harka addininsu ta yi ƙarfi, kuma gaba ɗayan tattalin arziki da noma da harka abinci su suke gudanarwa. To akwai yiwuwar duk wani kafiri daga waje ya zo ya haɗa kai da waɗannan tsirarin kafirai mabambanta na cikin gida, ya zo ya farma Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Shine sai aka zauna aka rubuta wannan yarjejeniya cewa to duk abin da ya shafi Madina ya shafe mu gaba ɗaya. Don haka in aikin ruwa ya tashi, za a yi aikin gyaran ruwa, gyaran kwatami, zaunar da gari lafiya, harkar tsaro, wani ya kawo mana farmaki, za mu tashi mu ture wannan abu mai maganin wannan larura. Kun yadda? E, aka zauna aka tsara, aka sa hannu, kowa ya amince. To amma daga baya shine da aka je aka haɗo wannan yaƙi wanda yake da hannun munafukai a ciki, Ghazwatul Ahzab, sai ga daga cikin waɗannan Yahudawan an samu wasu sun zame, sun je sun haɗa kai da waɗancan waɗanda suka kawo farmaki daga waje. To kaga sun karya waccan yarjejeniya da aka yi. To hasali a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama zama ya yarjejeniya da waɗannan ainihin Larabawa da waɗanda ke kewayen Madina ma. Falamma kanat waqa'atu Badrin al'uzma. To yaƙin Badar an yi guda biyu ne. Akwai yaƙin Badar wanda aka yi shi sama sama aka yi. To akwai katafaren yaƙin Badar wanda a cikin shi ne aka girba kafirai 70, aka kamo 70, aka karya ƙarfin ainihin wato abin nan yaƙin su. Wa azhara Allahu kalimatahu, Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka kalmar shi. Wa a'lal islamu wa ahlahu, wa a'lal islamu wa ahluhu, ko wa a'lal islama wa ahlahu. Allah ya ɗaukaki musulunci, ya ɗaukaki ainihin musulmi. Qala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai aka samu wani mutum mai suna Abdullahi dan Ubay dan Salul, wa kana ra'san fil Madina, shi kuma ya kasance dagaci ne a Madina. Wa huwa min al Khazraj, yana daga cikin ainihin Khazrajawa, cikin waɗancan ƙabilu. Wa kana sayyida ta'ifatayn fil jahiliya, saboda shi babba ne, shi dagaci ne. Kun ga ai dagaci ba shugaban wata ƙabila ba ne, dagaci shugaban gari ne ko? Don haka dagaci ne gaba ɗaya. Shi daga ainihin ƙabilar Khazraj yake, amma kuma da Ausu da Khazraj da sauran duk mutanen gari suna ƙarƙashin shi. Wa kanu qad azamu ala an yumallikuhu alaihim, to sun so su ƙara mishi mukami ma daga sarautar dagaci su mai da shi ya zama ainihin hakimi gaba ɗaya. Ana dab da za a yi haka, faja'ahumul khairu wa aslamu, sai musulunci ya zo musu, sai suka musulunta. Yanzu babu maganar sarautar gargajiya, babu maganar dagaci ya koma hakimi, dagacin takan ma ya sauka daga kanta, ya koma ya zama cikin musulmi, ɗaya daga cikin al'umman musulmi. Washtaghalu anhu, sai suka kau da kai daga gare shi, suka manta da shi ma, domin ga khalifan Allah ya zo, yaushe za a zauna ana fama da wani dagaci? Fa baqiya fi nafsihi min al-islam wa ahlihi, shikenan sai kuma makirci game da musulunci da musulmi ya ainihin ɗarsasu a cikin zuciyar shi. Falamma kanat waqa'atu Badr, a lokacin da aka yi yaƙin Badar, Qala, sai ya ce, hadha amrun qad tawajjaha. To wannan al'amari da dai mun ja da baya, amma al'amarin nan yanzu fa ya waye gari yayi ƙarfi. Fa azhara ad-dukhula fil islam, sai ya bayyana to ya shiga musulunci. Amma kafin ai wannan yaƙin Badar babbaɗin nan jama'a, bai ba da kai ba, yana gefe guda, yana ganin cewa wannan wata tafiya ce wadda ta zo za ta kwaranye kuma ta dawo a zo a naɗa shi a matsayin hakimi. To amma lokacin da ya ga addinin musulunci ya yi ƙarfi, an kama manya-manyan kafiran da kowa ike jin labarinsu, an kashe su, an kama wasu an ɗaure, an jikkata su, ƙasar Makka ɗin ta waye gari ta zama musu kama ainihin keji, ta zama kamar keji jama'a, ma'ana ta yi faɗi ga mutanen cikinta domin an kashe mafi yawancin waɗanda ake jin ainihin muryarsu. Wa dakhala ma'ahu tawa'if mimman huwa ala tariqatihi wa nihlatihi. To ba shi kaɗai ya shiga addinin musulunci ba, akwai ire-iren shi ƙananan masu anguwanni da fadawa da sauran duk wasu ƙanana ƙanana waɗanda da waccan gwamnati tashi ta zauna su ma da sun samu rabonsu. To sai suka ga to tun da haka ne bari su shiga cikin addinin musuluncin. Wa akharuna min ahlil kitabi, aka samu kuma wasu daga cikin Kiristoci da Yahudawa su ma suka shigo addinin ba dan shiga irin shigar da Abdullahi dan Salam yi ba. Shiga ce irin ta sun ga cewa in fa ba su shigo ba to za a zo a yi tafiyan nan babu su, kuma ta za a zo a kashe su a cikin kaskanci da wulakanci. To shine ainihin ko menene a nuska ku na famin samma ne? To wannan nuskar ya shafe. Famin samma wujidan nifaqu fi ahlil Madina. To daga wannan lokaci ne aka samu munafunci a cikin mutanen Madina bayan yaƙin Badar, shigowar ainihin Abdullahi dan Ubayi dan Salul cikin addinin musulunci. Wa man haulaha min al-a'rabi, hakanan kewayen Madina ma da duk babu munafukai, amma yanzu shikenan tun da galibin waɗanda suke ƙauyuka manoma makiwata su ma sai suka dawo sai suka shiga addinin musulunci, amma ba da nufin musuluncin da gaske ba. Fa'ammal muhajiruna, amma su muhajirai da suka yi gudun hijira daga Makka suka dawo Madina, falam yakun fihim ahadun, ba a samu ko ɗaya daga cikinsu ya shiga munafunci ba. Li'annahu lam yakun ahadun yuhajiru mukrihan, domin ai babu wanda yake hijira a halin dole. Duk wanda kaga yayi hijira, yayi hijira ne a halin haka ya zaɓa. Abin da aka so ya zauna shine ya matsa sai ya taho yayi addinin musulunci. Bal yuhajir wa yatruku malahu wa waladahu wa ardahu raghabatan fi ma inda Allah fi daril akhirah. Yana hijira ne ya baro ainihin 'ya'yan shi da dukiyar shi da ƙasar shi saboda kwaɗayin ladan lahira da zai samu a wurin Allah. Jama'a kun ji takaitaccen bayani wanda al-imamu al-hafiz Ibnu Kathir da Dimashq yayi, wanda sharar fage ne game da yadda waɗannan ayoyi suke, don ka tsaya kai musu kyakkyawar fahimta. To me yasa na tsaya na karanto mana waɗannan bayanan? Na karanto mana waɗannan bayanan ne kaɗai a lokacin da in ba ku manta ba ɗazu nake cewa menene ke sabbaba mutane ke munafunci. Daga ciki akwai neman sarauta. In suka nema ba su samu ba sai su ga cewa bari su shigo su taɗiye. Shi yasa na sha ba da wani labari har kullum, kuma ko program muka tafi mane a tashoshin rediyo sai ana bugowa ana tambaya. Ƙungiya aka kafa mai ƙarfi ta addinin musulunci, yaɗa sunna da rugurguza bid'a a ƙasar nan. Wani sarki na gargajiya yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta faɗa da ƙungiyar ƙarara da duk wani makirci da buga maganganu a jaridar Amana da jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo, su ne su tafi nan su shiga nan, za a yi wa'azi nan su je su kai tsegumi. Sai ya ga tafiyan nan ta riga ta yi ƙarfi, sai koma gefe guda ya ce mutanen nan sun ci mutuncinmu, sun karya alkadarinmu a gaban jama'armu. Ya ce shi ko ba zai kwanta ya mutu ba sai ya yi makircin da sai ya wargaza su. Haka ko ya yi zindikin, bai kwanta ya mutu ba sai da ya wargaza su din, ya ja waɗannan jika a fakaice, ya ja waɗannan jika a fakaice. Shi yasa duk sanda kuka taho kuna addinin musulunci ku rinka duban su wane ne kuka taso kuna tafiyar da su, to su wane ne waɗanda suka koma gefe guda a daidai wannan lokaci su ne muku makirci. A daidai lokacin da suka ji tafiya ta zauna daram Sai kuma suka dawo suka ce sun amince. To kar ku sake su taɓa tahowa sahun tsakiya, kar ku sake su taɓa samun wani mukami. Ahir babu wata buƙata da za ta kai a saka su cikin 'yan kwamiti ko dattawan saurare ko makamantan haka. In ba haka ba sai sun rugurguza ku, saboda matasa galibi ba su da nazarin irin waɗannan abubuwan. Za su daɗe suna tafiya, sai tafiya ta yi nisa, sai wani ya fito lahu jaulatun maliyya, ya taho yana ba da gudunmawa, yana ɗiban 'ya'ya ana kaiwa kaza, yana kaza, yana kaza. Nan da nan in ya zo shi kenan sai ya yi ƙarfi, sai bi sai danne duk waɗanda suka shawo wahalar tafiya da jikinsu da ƙarfinsu da wahalar dukiyarsu da komai. To bayan kwana 2 sai ka ji ya ce a cire wani a matsayin ladan, wane ya mai rashin kunya a matsayin liman, sai a zo a cire, to a sa wane, to ga wanda ya kamata a yi kaza. Kafin wani lokaci sai ka ji shikenan ta kece. Yanzu halin da aka samu kai a ciki kenan. Ku yi taka tsantsan ahalus sunna. Tafiyar ahalus sunna ba irin tafiya ce ta 'yan Tijjaniya ba. 'Yan Tijjaniya, 'yan faila, su ne suke cewa wanda ya cancanta ya shugabanci shine wanda yake hidimar kuɗi, ba hidima ta addini ba. Don haka mukamin farko da suka tashi bayarwa, sai suka dubi wani gabjejen mai kuɗi wanda yake ta musu hidima, sai suka ɗauka sai suka bayar. Wanda ake sa rai shi ma ya kwaɗayin ya samu shine wanda yake zama yana ta tamsiri, yana ta hadishi, yana ta wa'azozi, yana ta jawabi, yana ta sharhi, yana ta buga misalai, sai ba a bashi ba. Don haka sai koma gefe guda yana ta faɗa. Sai suka fito suka ce a ya kwantar da hankalin shi, ai tun farko shehunnai sun yi wasiya cewa wannan mukami ba ana ba da shi ne ga mai hidima ta karatu da addini ba, mai hidimar kuɗi ake ba. To da tafiya ta tafiya shi kenan, sai wani matashi sai sake tasowa, ya fi kowa hidimar kuɗi. Shi kuma ba da jima wannan ba yanzu sai aka naɗa shi shine overall gaba ɗaya. Kuma aka ce duk waɗancan gaba ɗayansu da karatunsu da falalarsu da karamarsu da duk wani abu nasu sai sun zo sun kwanta gaban shi sun yi mubaya'a, tunda shi ya fi kowa hidimar kuɗi. To jama'a, wannan shine na 'yan Tijjaniya kenan. Mu namu a sunna ba haka ba ne. Idan yau muna zaune cikin talauci, talaucin da ya fi kowane iri, ya zama ba mu da masallaci, ba mu da makaranta, a waje muke sallah, ka zo ka gina mana masallaci, ka sai mana motoci, ka ba mu kujerun aikin hajji, kai wa duk abin da muke so, wannan fa ba zai sa ka dawo sahun farko ba, ba zai sa ka zama cikin 'yan kwamiti ba. In ko ahlus sunna ba su fahimci haka ba, to lallai kuwa za a ba idda za su ji. Da haka ko 'yan Shi'a da haka aka kullo musu wannan makircin. Aka samu wani je yanke wandon shi lokacin suna yanke wando, ya bar gemu, ya zo da an ce buƙata kaza 10,000 a kawo taimako, wannan na kawo ₦5, wannan na kawo sile kaza, shi sai ya ɗauki ₦50,000 sai ya bayar. Nan da nan sai aka ce shine babba a cikin tafiyar, duk abin da za a yi sai a ce sai a hada da wani. Ashe makirci ya zo, yana zuwa kawai sai garam sai gashi ya rusa su. Kafin ai wata wata kawai ya kai su ya baro su. Saboda haka wallahi ku yi taka tsantsan ahlus sunna. Kada mutum ya zo muku da kuɗi dan ya zo ya ce zai gina muku kaza, zai ɗibi ɗalibai kaza, zai kai su ƙasar waje, zai yi kaza, zai yi kaza. A'a, sai ku dubi su wane ne ake tafiya da su tun matakalar farko. Waɗannan busassun ustazai waɗanda in an tashi gini da ƙyar suke ɗaukan bulo suna talau-talau, to su ne namu. Ina fata an gane. Yawwa, yawwa, wallahi sai an yi taka tsantsan. In ba haka ba wallahi za su rusa ku jama'a, za su rusa ku. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To insha Allahu ta'ala za mu tashi a aya ta 11 a inda Allah yake cewa wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
To kun ji daga cikin halayen su munafukai, idan ba a manta ba, Allah maɗaukakin sarki yana ta gaya mana cewa abin da suke bayyanawa da bakinsu daban da ainihin abin da suka ƙudurce a cikin zukatansu. A wannan aya Allah cewa ike yi, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan da za a ce da su kar ku rinka yin barna a bayan ƙasa, qalu, da sai su ce, innama nahnu muslihuna, ai mu ba mabarnata ba ne, masu gyara ne. Abinda wannan aya take nufi shine tana nufin wannan ɗabi'a ce lazima gare su, ba wai tana ba da labarin cewa in aka ce musu kar ku yi kaza, a da za a ce musu kar ku yi kaza, da su kuma za su ce ai ba wannan barna da ake zato suke yi ba, ai su masu gyara ne. Wato wannan ma'anar ita ke bayyana wannan siffa siffa ce lazima gare su. A yau ne za ka yi musu wannan tambayar, a gobe ne, a jibi ne, da za ka ce da su la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu, da sai su ce innama nahanu muslihuna, ai mu masu gyara ne, ba ainihin mabarnata ba ne. Babban malami Alhafizul Qurtubi ya ce wal fasadu, wannan barna da ainihin ake kwabar munafukai akan cewa ku daina barna a duniya, diddu salah, kishiyar gyara ne. Wa haqiqatuhu, haƙiƙanin abin da wannan barna take nufi, al'udulu anil istiqama, kaucewa daga yin abin da yake daidai, ila diddihi, zuwa ga abin da yake karkata ce ba daidai ba. Fasada shay'u yafsudu fasadan wa fusudan wa huwa fasidun wa fasidun. Wal ma'ana fil aya, ya ce ma'anar da ayar take nufi, la tufsidu fil ardi bil kufri, ya ku munafukai, kar ku rinka yin barna a bayan ƙasa kuna yin kafirci, wa muwalati ahlihi, da kuma jibintar waɗanda suke kafirci, wa tafriqin nasi anil imani, da kuma raba mutane daga imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi sallama, da Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wal Qur'ani. Ku daina raba mutane da imanin da suka yi da Muhammad, ku daina raba mutane da yardarsu da suka yi ga ainihin Alqur'ani. Wannan ita ce asalin barnar da ainihin ake kwabar munafukai akan kasi. Kila, malam ya ce, aka ce kanatil ardu qabla an yub'atha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama ya'maluna fiha al-fasad. A da can duniya jama'a, kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, bayan da annabawan Bani Isra'ila suka tafi, na ƙarshen su da aka ɗauke shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai duniya ta rikice. Malaman suka fi kowa gurɓacewa, suka waye gari suna neman duniya da addini, suka koma duk wani nau'i na barna suka halatta wa kansu. Da suka halatta wa kansu barnar, sai kuma suka ce duk abin da aka halatta shi a nan ƙasa da sunan Allah, to haka zai koma a wurin Allah ɗin ma, Allah ya yarda cewa wannan abin halal ne. To da yayin da barna ta kai barna haka, wa yuf'alu fiha bil ma'asi, aka koma ba abin da ake sai saban Allah a duniya. Falamma bu'itha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallama irtafa al-fasad. Yayin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai zama wannan barna an ɗauke ta. Wa saluhatil ardu, aka gyara ƙasa baki ɗaya, ya zama babu sauran barna. Haka wata rana wani sahabi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama na kwance a jikin Ka'aba. An yi wa wannan sahabi duka, an wulaƙanta shi. Ya ce, ya Rasulallah, ala tastansiru lana? Ya manzo Allah, ba za ka nemi Allah ya ba mu nasara ba? Kafirai suna dukan mu, suna wulaƙanta mu. Manzo Allah ya bashi haƙuri, ya ce ku yi haƙuri. Al'ummar da suka gabace ku akan zo da zarto a ɗora a kan maɗigar mutum, a yi ta fafura tsakiyar kan shi har sai an raba shi biyu. Wannan bai sa su sun yi ridda ba. Dan kai an mare ka ko an haure ka ko an kore ka daga gida ko an baka notice ka tashi daga shago, ka kwantar da hankalinka. Ya ce wallahi sai Allah ya taimaki wannan addini, sai mutum ya taso tun daga Hadara Maut, wato tun daga ƙasar Yaman, har ya zo cikin birnin Madina ko birnin Makka, baya tsoron kowa sai Allah, sai kuma tsoron da zai ji kada kyarkeci ko kura ta afkoma dabbobin shi. Ya ce amma kuna da gaggawa ne, ku yi haƙuri. Abinda wannan maganar take nufi jama'a, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da aka samu wannan gyaran jama'a, aka samu absolute security. Dama barna dangane da abin da ya shafi tsaro tana bayyana a wurare biyar ne.
A ce kuna shugabancin mutane ana kisan kai, kuna shugabancin mutane ana kwashe dukiyar mutane, kuna shugabancin mutane duk wanda ya ga dama ya ci mutuncinsu ya ci mutuncinsu. Sannan ana hargitsa wa mutane nasaba, mata aure ta fito a buge ta, a mata fyaɗe, ta ɗauki cikin shege ta je ta kai wa mijin aure. Ko an fahimta? To sa'an nan sai game da addini, ya zama addini ba shi da wata daraja. Duk inda aka ce akwai secularism, wannan secular system ne, babu ruwansu da addini, to wannan an gama cin mutuncin Allah gaba ɗaya. Ma'ana, ya Allah, babu ruwanmu da kai, kuma kai ma babu ruwanka da mu game da harkokinka, game da harkokinmu. Wannan tsarin, jama'a, da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, sai da aka samarwa da mutane ingantaccen addini, wanda dama shine makasudi mafi girma. Aka samarwa da mutane tsaro game da dukiyarsu, aka samarwa da mutane tsaro game da rayukansu, mutuncinsu da nasabarsu da komai. To ya zama an gyara duniya kenan. To sai malam ya ce wasaluhatul ardu, wasaluhatul ardu, duniya ta gyaru. Fa idza amilu bil ma'asi, to idan waɗannan munafukai da kafirai suka koma suna aikata sabo, faqad afsadu fil ardi ba'da islahiha, to sun ɓarnata ƙasa kenan bayan Allah ya gyara ta. Kama qala fi ayatin ukhra, kama yadda a wata ayar Allah cewa ye wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan ainihin an gyara wannan ƙasa ɗin. Malamai suka ce dukkan garin da aka taɓa gyara shi, aka tsarkake shi daga sabon Allah, idan ka zo kai sabon Allah a cikin wannan garin, zunubinka sai ya fi girma fiye da garin da ba a taɓa gyara shi ba. Misali, tun da ake ba a taɓa shari'ar musulunci a Lagos ba, ba a taɓa shari'ar musulunci a London ba, ba a taɓa shari'ar musulunci a Ingila ba. To ɓarnar da za ka je ka aikata a Ingila ko a Lagos ko a irin waɗannan ƙasashen, muninta bai kai munin da za ka je ka yi barna irin wannan a Makka ko a Madina ko a Sokoto ko a Katsina ko a Zazzau ko a Kano ko a Gombe, saboda waɗannan nahiya gaba ɗayansu an taɓa samu a tarihinsu an tsarkake su daga duk wani saɓon Allah da duk wata barna. To munafinci a ƙasar Makka ko munafinci a Madina ko munafinci a ƙasashe irin waɗannan na musulmi, jama'a, ɓarnar shi ta fi ta'adi fiye da munafunci a
Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Suna zina, suna kawalci, suna ɗan daudu, suna sace-sace. Waɗannan laifuffukan, jama'a, ana nan ana aikata su a ƙasashen Makka da Madina, kuma da sunan cewa musulmi ne. Wani ya shiga da nufin ya yi ibada, wani ma zuwan shi na farko sai ya je ya kewaye umara, ya yi Ka'aba, ya kewaye Ka'aba, ya yi umara, ya je ya yi aikin hajji, sannan kuma sai ya shiga gari ya zama ɗan daudu, wata ta zama karuwa, wani ya zama ɓarawo, wani ya zama mai kaza kaza. Waɗannan ɓarna a waɗannan wuraren ba su yi daidai da ɓarna a irin waɗancan wurare waɗanda kake ji a Australia, a Canada, a California da makamantan haka ba. Don haka wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna ainihin wato a bayan ƙasa bayan an gama ainihin wato tsarkake ita wannan ƙasa ɗin. To kaji, a lokacin da ake ce musu ɗin nan kar ku yi barna a bayan ƙasa, sai su ce ai mu ba barna muke ba, ai mu gyara muke. Sai malam ya ce wa inna ma qalu zalika ala dhannihim, wai su a iya zaton su wannan abin duk da suke gyara ne. Li'anna ifsadahum indahum islahun, domin barna su a wurinsu ita ce gyara. Ai wannan irin ɗabi'un, jama'a, wato ya zama mutum yana barna, yana haddasa fitina, yana munafunci, amma kuma shi yana ganin wannan shine gyara, to wannan ba ƙaramin sharri ba ne, jama'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ba za mu saurara saboda kada a ƙara shiga duhu. In Allah so, goban an zo za a tsaya a sake biyo kan wannan aya, a sake bayani a kanta. Waɗannan duk misalai ne Allah yake mana dan yana ƙaunar mu, jama'a. Don haka a ranar alkiyama, daga cikin hanyoyin dalilan da Allah zai azaba, zai ce wa darabna lakumul amsal, har misali mun rinka buga muku don ku rinka fahimta. Don haka misali yana da matuƙar muhimmanci domin isar da saƙo a yayin da ake neman ka da ka fahimce shi. Jama'ar musulmi, a nan za mu saurara, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik.
طوبى طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا.